Idan aka ce al'asma wal ahkam, abin da ake al'asma shine suna wanda shari'a ta ɗaura a mutum ko a mutane, wadda wannan sunan suna na zargi ko kuma na yabo. Misali mumini, musulmi, salihi, wannan duka ana ce masa al'asma. Misali a fasiki ko kafiri ko ɗan bid'a ko abin da ya kama da ko mushriki. Waɗannan sunayen da shari'a ta ɗaura a wasu daga cikin mutane sakamakon wasu ayyuka da sauransu, suna ake ce musu al'asma. Al'ahkam kuma abin da ake nufi da shi shine hukunce-hukunce wanda yake biyo bayan wannan sunan, hukunce-hukunce wanda ake ɗaura su akan wannan sunan, hukunce-hukunce wanda waɗannan sunayen yake hawa kansu. Idan aka ce wannan mutum mumini ne, akwai hukunce-hukunce wanda yake da alaka da waɗannan sunan. In aka ce mutum misali mushriki ne ko kafiri ne, to akwai hukunce-hukunce kuma da ake ɗaurawa akan wannan sunan, akwai hukunce-hukunce da yake biyo bayan wannan sunan. Misali in aka ce wannan kafiri ne, na farko ba za a ci gadonsa ba, hukunci ne, ba zai ci gadon musulmi ba, wannan hukunci. Idan musulmi ya kashe shi babu kisa, sai dai a biya diya ko abin da ya kama da haka in kafirin amana ne, wanda inda musulmi aka kashe da za inda gangan ne za a ma'ana wanda yayi wannan kisan za a kama shi ma a kashe shi, kamar yadda ya ce wa katabna, Allah yake cewa wa katabna alaihim fiha anna nafsu bin nafs. Wannan an nafsu bin nafs, malamai ko kuma musulunci ya mana bayanin cewa idan ya zama an samu ma'ana adamul mukafa'a, haka malaman fiqh suke cewa adamul mukafa'a, ya zama wanda ya kisan musulmi ne, wanda aka kashe kuma ba musulmi ba ne, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuqtalu mu'minun bi kafir, ba a kashe musulmi da kafiri. Idan musulmi ya kashe kafiri sai dai a yi wani magana daban na diya ko abin da ya kama da haka, in ya zama kafirin amana ne ma kenan. To wannan hukuncin na cewa an yi aka kashe shi ba za a kashe musulmin da ya kashe shi ba. Idan misali aka je za a yaƙe shi, ba za a ci yankansa ba, ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba, in ya mutu ba za a binne shi a makabartar musulmai ba, in ya mutu zai dawwama a cikin wuta. Wannan hukuncin da ake magana a kai shine ake ce masa ahkam. Ma'ana al-asma wal ahkam, ma'ana kamar babi ne wanda a ƙarƙashin sa ake magana, ake batu akan abubuwa da ya shafi sunaye wanda addinin musulunci ya ɗaura a wasu daga cikin mutane ko a wasu daga cikin ayyuka da za a iya aikatawa ko a wasu daga cikin jama'a, wanda wannan sunan akwai hukunce-hukunce da yake ƙarƙashin sa. To wannan shine abin da ake nufi da al-asma wal ahkam. Al-asma din su ne waɗannan sunayen, ahkam kuma su ne hukunce-hukunce da suke ma'ana komawa ko kuma suke ake gina su akan waɗannan sunayen. Idan ka ce mutum dan bid'a ne misali, to akwai hukunce-hukunce da za su biyo bayan haka. Me hukunce-hukuncen? Shine idan ma'ana ba za a ke tsoratar da mutane daga gare shi, za a ke rena sha'aninsa, ba za a girmama shi ba, ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba. Irin waɗannan abubuwa na tahziri da hijira da makamantansu su ne ake ce musu ahkam. To wannan dai a taƙaice shine abin da ake nufi da babul asma'i wal ahkam. Allah madaukakin sarki shine mafi sani. Barakallahu fikum.